بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. To bayan sallama, zan fara da yin ta'aziyya ga sahibul asr wa zaman ajjalallahu faraja da sayyidul qa'id hafizahullah da dukkan mabota muqawama na Lebanon da Palestine da Syria da Iraq da Jamhuriyar Musulunci da kuma Yaman al-Mubaraka akan wannan babban rashi da ya same mu a daidai wannan lokaci na shahadan Sayyid Nasrallah. Allah ta'ala ya amshi shahadarsa, ya riskar da shi da shuhada na Karbala tare da Sayyid Shahada Abi Abdullahi Hussein kakansa. Tabbas mun koka mun kuma girgiza dangane da wannan al'amari, musamman ta yadda ainihin abin ya zo da ainihin wani irin yanayi na mugunta da ƙiyayya shigen wanda ba a gan shi ba a tarihi na kurkusa a wannan lokaci namu, inda aka sami dogon gini wanda yake ya cilla sama kuma yana da kuma ɗabaƙoƙin ƙasa masu yawa, aka kai ga har ƙarshensa, aka kashe duk wanda ke wurin don ana tunanin a cimma Sayyid Nasrallah. To na'am, hakan nan irin wannan mugunta aka yi a falalin Karbala, inda aka kashe Sayyid Shuhada Abi Abdullahi Hussein tare da iyalan gidansa da sahabbansa, da mugunta irin wanda a tarihi ba a ganta ba a wannan lokaci kafin wannan lokaci. Da wannan kuma sai muka ga a tarihin wannan zamani namu ba mu ga wanda mai kama da wannan ba. Wannan abin da za mu iya kwatanta shi da shi kawai shine wannan waƙi'a ta Karbala. Tabbas mun koka kuma mun ji zafi kuma mun girgiza, kuma har yanzu ba mu tashi daga wannan girgiza da muke ciki ba. Amma kuma a lokaci guda mun san cewa shahada yayi, kuma wanda suka yi shahada tare da shi shahada suka yi. Mun san kuma wannan kyakkyawan ƙarshe ne. Dama ba muna gidan gwaji ne, ba ƙaddara mutum dawwama ba, gwaji ne. Kuma alhamdulillah, Sayyid Nasrallah tun kafin a ɗora mashi alhakin jagorancin muƙawama na Hezbollah kusan shekara ya ma mana iya cewa kusa 40 ma ƙidayen kamariya, domin tun 1986 bayan shahadan Sayyid Abbas Musawi ya zama an ɗora masa wannan alhaki. To wa'annan shekaru 30 da kusan 39, kuma mana cewa kusan 40 ma, wato dare da rana wannan bawan Allah bai huta ba, aiki yake ba ji ba gani, yakan je har fagen fama a fafata da shi ya dawo. Hakanan har ya zuwa lokacin da tun wannan shekaru suna ta ɗansa ne, suna ta ɗansa ne, amma Allah ta'ala ya hana masu shi, ya katange shi, ya kare shi, har sai da ya kai ga ida aikin da Allah ta'ala ya ba shi daman yi, ko kuma lokacin da a yanzu Allah ta'ala ya kaddara masa ya huta. Na mu gangan jikinsa kam zai huta, ruhinsa ma zai huta, domin ainihin ya yi aiki ba ji ba gani waɗannan shekaru na wannan gwagwarmaya na ƙwatan 'yancin Masjid al-Aqsa da al'umman Falasɗin daga mamayen maƙiya a Sahayunawa. To su waɗannan mutane kuma a lokacin sun yi murnan abin da suka yi, har sun yi raye-raye da bukukuwa wanda ya kama da harula irin shahadan Abi Abdullahi Hussein salamullahi alaihi, wanda maƙiya shi ma suka yi murna.
Shammatin maƙiya shi ma yana ainihin daga cikin abin da ke kamba malada da kuma girmama al'amari. Wannan kuma ba kamar yadda wayanda suka yi shammati a wajen kashe Abi Abdullahi Hussein ba da jimawa ba suka koma shammatin farin cikin su ya koma bakin ciki. To su ma wannan haka muke musu fata, ba da jimawa ba farin cikin su zai koma bakin ciki. Sai Nasrallah yana nan raye, kuma ya dunga farautan ku kenan, kuma farautan na har ya zuwa nasara insha Allah. Kuma kun yi abin da za ku iya yi na ƙarshe, ƙarshen abin da za ku yi kenan, wanda duk wani abin da za ku yi yanzu zai zama koma bayan abin da kuka yi na yanzu, ba za ku yi wanda ya wuce shi ba. Kuma har yanzu in ikhtiyar da kuke ta yi, kun yi na ƙarshe wanda ba za ku yi wanda ya kai wannan. Kuma insha Allah ƙarshen ku ne ya zo insha Allah al'azim. Da wa'annan jine ne masu tsarki, da su ne ainihin za a tabbatar da nasara. Muna jajanta ma dukkan al'umma da wannan abin sha, ba ma kawai al'umman Lebanon da Palestine da sauran 'yan muƙawama ba, har ma dukkan 'yantattun mutane na duniya baki ɗaya. Domin kuwa ainihin ƙwatan 'yanci ainihin abu ne da kowannenmu yake hankoro, kuma kowane yanzu ba al'amarin Falasɗin ya tona asirin danniya da waɗansu shaiɗanu suke yi a birbishin ƙasa. Ya nuna cewa ashe yammacin duniya da ake ganin kamar suna tare da wani abu da ake cewa dimokuraɗiyya, wanda ana cewa kamar gwamnatin mutane ne, ya nuna lalle waɗansu gungun mutane ne ƙalilan suke gudanar da al'amari ba bisa son al'umma ba. Ya nuna ma a sarari al'umma ba su tare da waɗannan hukumomi da suke mara ma waɗannan azzalumai baya. Kuma ya nuna a sarari yanzu waɗansu mutane ne ƙalilan waɗanda suka ɗauka ma kansu barna a doron ƙasa don su laɗu a kanta. Kuma insha Allah al'azim wannan abin da suke yi ba da jimawa ba zai kawo ƙarshe, domin al'amari ne wanda yake tabbaci haƙiƙan mu, alƙawari ne gare mu cewa akwai mafita na nan tafe. Muna fata Allah ta'ala ya gaggauta bayyana a sahibar asrar zaman arwahuna lahu fida, ya kuma kawo ƙarshen wannan abin da aka zama shi san'ani da aka zo sankara da aka zo aka dasa a zuciyar al'ummar musulmi, ya gusar da shi, ya kuma share ma al'ummar nan hawaye, ya zamana ainihin wannan danniya ya zama tarihi insha Allah al'azim. Jinin Sayyid Nasrallah ya dunga farautan ku kenan, ba za ku yi bacci ba har ya zuwa lokacin da ƙarshen ku zai zo insha Allah al'azim. Muna har wala jajanta ma hususan iyalan Sayyid Nasrallah na kusa, da kuma masu albishir da cewa ƙarshe ne wanda yake mai kyau, ba mu ga wani abu illa mai kyau. Wannan tafarki ne na gidanku, tafarkin Abi Abdullahi Hussein ne, haka nan abin ya gada. Sai Nasrallah ya bar duniyar nan bayan kamar shekara 66 ƙidayen kamariya, ko 64 kenan ƙidayen shamsiya. A rayuwa mai albarka wanda ya kama da irin shigen rayuka irin na manzon rahama wanda ya bar duniya 63, da kuma Amirul Mu'minin da ya bar duniya a 63 shi ma, da kuma sauran duk waɗannan ma'abuta wannan gida, haka nan suka gada. Dama tafarkin kenan. Kuma ainihin ba za mu ga wani abu illa nasara insha Allah al'azim a nan duniya da kuma nasara a lahira. Kuma ga sauran al'umma sai mu ce da su, to kun ga ainihin yadda duniya yanzu ta dare biyu tsakanin azzalumai da wanda ake zalunta. Yanzu ku sai ka ku ɗauka ma kanku wanne kuka gani, za ku kasance tare da azzalumai ne wanda kuma ana zaluntan ku, ko za ku kasance da masu gwagwarmaya domin ƙwatan 'yanci wanda ake zalunta? Insha Allah al'azim kuma azzalumai ba za su taɓa nasara ba. Wa sallallahu ala Muhammadu wa alihi tayyibin tahir.